أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan santa mai albarka, Abba Islamic Center, wanda yau muna 7 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 17 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda muke ta sanarwa cewa za a gabatar da muhadara wanda da mun sanar Juma'a, amma jiya muka ce Asabar insha Allah. To Allah ya rayu da mu, ga babban malaminmu da zai mana karatu insha Allah, a Professor Salihu Shehu, wanda shine VC na Istiqama University a Kano State, a Wudil kenan insha Allah, a Sumaila, Istiqama University Sumaila a Kano State insha Allah. Kuma in aka duba social media a wayannan kwanakin za mu ga malam shine alƙalanci na muƙabala da aka yi a Kano tsakanin malaman Kano da kuma Abdul Jabbar, wanda malam shine alƙalanci. Muna ma malam sannu da zuwa a madadin a Board of Trustee na Abba Islamic Center da kuma ɗalibai da limamai da kuma mahalarta ibada da duk wanda suka halarto, muna ma malam da tawagar shi sannu da zuwa. Allah madaukakin sarki ya yanda ya kawo su lafiya, Allah madaukakin sarki ya maida su gida lafiya. Sannan ga muna tare da kuma ciyaman na Muslim Council da sakatare da sauran wa'inda suka rufa musu baya. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Muna godiya sosai da aka zaɓi wannan santa ya zanto yana daga cikin inda malam zai gabatar mana da karatu. Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da tsawaitawa ba, za mu koma wurin malam mu ji tsaraban da yake tafe da shi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، jama'ar musulmi, limamin wannan masallaci Malam Mika'il Hassan da shugaban Adamawa Muslim Council Malam Gammo Jika da sakatare Malam Ismail da sauran jami'ai na wannan masallaci da kuma ita wannan center gaba mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, kuma a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanakin wato Zulhijja guda 10 ɗinnan na farko, waɗanda suke kwanaki ne masu albarka. Suna daga cikin kwanakin da Allah Tabaraka wa ta'ala ko ranaku da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa ya fifita su akan wasu lokuta.
Kun san a cikin Alƙur'ani mai girma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi, ya ce wa rabbuka ya ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Cikin Suratul Ankabut ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka shi yake yin halitta kuma shi yake zaɓen abin da ya ga dama a cikin halittarsa, ya fifita shi akan sauran halittu. Ma kana lahumul khiyara, su halittu ba su da zaɓi. Allah da ya yi su shi yake zaɓen abin da ya ga dama a cikin halittunsa, kuma ya zaɓi waɗanda ya ga dama a cikin halittunsa ya fifita su akan sauran halittu. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin halittunsa ‘yan Adam ya zaɓi waɗansu ya fifita su akan waɗansu. A cikin halittunsa mala'iku ya zaɓi waɗansu ya fifita su akan waɗansu. A cikin wurare ya zaɓi waɗansu wurare ya fifita su akan waɗansu. Haka kuma a lokuta ya zaɓi waɗansu lokatai ya fifita su akan sauran lokatai. Wannan shi yake da iko, fa'alun lima yuri, kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a tambayarsa don me yasa kai kaza. Yakhluqu ma yasha'u, shi ke halittan abin da ya so, wa yakhtar, kuma shi yake zaɓen abin da ya so. Misali a nan, kamar yadda na yi magana a cikin 'yan Adam, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya zaɓi Annabi Adam alaihi salam, zaɓinsa ne a cikin 'yan Adam baki ɗaya mutane ya zaɓi Annabi Adam ya yi shi shine Abul Bashar, uban mutane gaba ɗaya. A cikin mutane Allah ya zaɓi annabawa ya fifita su akan sauran mutane. A cikin annabawan ya zaɓi mursalai ya fifita su a cikin annabawan. A cikin mursalan ya zaɓi waɗansu waɗanda su ne kawai ya ambata mana sunayensu a cikin Alƙur'ani mai girma, su 25. A cikinsu ya zaɓi ulul azmi minar rusuli guda biyar. A cikin ulul azmi minar rusuli ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya fifita shi a kansu gaba ɗaya. A dalilin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama sayyidu waladi Adam. Ba sayyidu waladi Adam kawai ma gaba ɗaya ba, ya zama sayyidul wara, shugaban halittun Allah baki ɗaya, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Mu kuma Allah tabaraka ta'ala ya zaɓe mu, zaɓi ne na Allah, mu gode ma Allah ya zaɓe mu cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A lokuta Allah ya zaɓi watan Ramadan, ya sa shi ne watan da ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. A cikin watan Ramadan Allah ya zaɓi goman ƙarshe ya fifita su akan sauran darare. Kuma a cikin watan Ramadan ɗin Allah ya zaɓi daren Lailatul Qadari ya mai da shi khairun min alfi shahrin, zaɓi ne na Allah. To irin wannan zaɓin ne Allah ya zaɓi wa layalin ashir, wal fajr wa layalin ashir, goman nan waɗanda muke ciki, wanda a cikinsu Allah ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan masallaci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu ranaku da aikin alkhairi yake da lada, yake da falala kamar waɗannan ranaku 10. Allah ya datar da mu. A wurare Allah ya zaɓi, duk da cewa a bayanin lokuta waɗannan ba su ne kawai lokutan da Allah ya zaɓa ba a cikin lokuta. Kun san a cikin watannin guda 12, minha arba'atun hurum, ko akwai watanni waɗanda Allah ya mai da su su ne watannin alfarma. To haka kuma a wurare zaɓi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Makka akan sauran wurare, ya yi ta ita ce Ummul Qura, uwar alƙaryu, wanda a nan ya saka ɗakinsa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Al'aya. Nan ne kawai ake zuwa aikin hajji. Duk inda ka je aikin hajji baka yi hajji ba sai ka je Makka. A nan ya zaɓi Mina, ya zaɓi Muzdalifa, Mash'arul Haram, fazkurullaha indal mash'aril harami, ko ba haka ba? Wadhkuruhu kama hadakum. A nan ne ya zaɓi Arafa, fa idza afattum min Arafatin fadhkurullaha indal mash'aril haram. Waɗannan duka zaɓi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya halicci duniya, shi ya zaɓi abin da iga dama, shi ya zaɓi Madina, ya mai da ita makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zaɓi Ƙudus. Masallatan da suke waɗannan birane guda uku su ne kawai ake niƙar gari, ake ɗaura kaya don a je a ziyarce su. Duka wannan zaɓi ne na Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ya sa mu dace. Don haka muna cikin kwanaki masu albarka waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara cewa ana ninninka lada na aikin alkhairi a cikinsu. Na san malamai da yawa, wato ainihin misali, suna ta mana bayanai a majalisosi da huɗubobi akan falalar waɗannan kwanaki. Ba sai na yi bayani a kai ba, don na san a waɗannan kwanaki duk wanda ya buɗe rediyo ko ya zauna a wani majalisi ko ya saurari huɗuba, bayanan da ake ta yi kenan. Zan karanta mana hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kafin na karanta hadisin nan, zan yi shimfiɗa guda biyu. Shimfiɗa ta farko ita ce mu gode ma Allah, ba ƙaramar falala ce ba da Allah ya sanya muka kasance cikin al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan kawai falala ce, wannan kawai falala ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin falalar da ke tattare da al'umman nan, da ke tare da al'umman nan, wanda wajibi ne kai musulmi ka yi godiya ta musamman ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa a cikin annabawa ma gaba ɗaya Allah ya ƙaddari zuwanka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi imani da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin wannan al'umma da al'umman da suka gabata, musamman Yahudu da Nasara, kamar misalin mutum ne da ya yi wato jinga ta aiki na 'yan ƙodago waɗanda suke wato abin nan categories guda uku, wato abin nan kaso uku na 'yan ƙwadago. Kashi na farko ya yi jinga da su akan cewa za su yi masa aiki daga hudowar alfijir zuwa azahar. Kashi na biyu ya yi jinga da su cewa za su yi masa aiki daga azahar zuwa la'asar. Kashi na uku ya yi jinga da su cewa za su yi masa aiki daga la'asar zuwa faɗuwar rana.
In ka ɗauka kamar a lokacin da muke a yanzu ɗin nan, a wannan season ɗin ko kamar a nan Yola, za ka ga alfijir yana ketowa wajen 4 da minti 40 ko da uku. To sannan kuma rana tana faɗuwa, na ga kamar 6:38 yau. To kaga daga lokacin alfijir wajen ƙarfe 5 saura zuwa azahar wajen 12 ko wajen awanni 13 ne, ko ba haka ba? In ka ɗauki daga azahar zuwa la'asar, daga 12 misali da yan mintuna zuwa wajen ƙarfe 4, za ka ga wajen awanni 4 ne. Daga la'asar zuwa magariba kuma za ka ga awa 2 ne da kamar minti 30 da wani abu da 'yan kai. Akan haka kaga asuba zuwa azahar ta fi nisa ko? Sai kuma azahar zuwa la'asar. To shine wannan mutumin da ya yi jinga da 'yan kwadagon nan, da ya zo sai ya ba ma kowannensu lada a kan aikin da suka yi na barema. Amma waɗannan da suka yi aiki daga la'asar zuwa magariba, sai ladansu ya ninninka ladan waɗancan kaso biyu na farkon nan. Sai suka koka suka ce, yaya mu muka fi yawan aiki da tsawon lokaci na aiki, amma mu kuma ladanmu bai kai na waɗannan ba? Sai ya ce, ai da muka zo yin jinga da ku, ba mu yi wata yarjejeniya akan cewa ga yanda zan ba ku lada ba. Ku dai kawai mun yi cewa ku zo ku yi min aiki daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. To kuma haka na ga daman yadda zan ba ku lada, tunda dama ba yarjejeniya muka yi da ku cewa dole ga yadda za mu yi ba. To annabi ya ce wannan shine misalinmu da misalin al'umman da suka gabata. Yahudawa su ne waɗanda suke kamar waɗanda suka yi aiki daga alfijir zuwa azahar. Nasara su ne kamar waɗanda suka yi aiki daga azahar zuwa la'asar. Mu kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne muka yi aiki daga la'asar zuwa faɗuwar rana. Mu ne muka zo a ƙarshen duniya, ko ba haka ba? To mu kuma muka fi yawan lada saboda falalar kasancewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a al'ummarsa muka fito. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ta Allah ce. Wannan godiya ta farko kenan da ya wajaba mu yi saboda kasancewar wato mun faɗo cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne mu gode wa Allah akan wannan. Matashiya ta biyu ita ce wato babu yadda za mu yi mu samu shiriya, mu samu kyautatuwar al'amuranmu idan muka bar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu garanti a kansa, ya ce wa in tuɗi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. In kuka bi shi kuka yi masa da'a za ku shiryu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya furuci akan son zuciya. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya furta wahayi ne. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kuna son Allah haƙiƙa, to ku bi manzon Allah, ku bi ni sai Allah ya so ku. Babu wanda yake da wannan garanti sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi biyayya yayi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas yayi da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin matasa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu yara matasa ƙanana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana cikin waɗanda suke rubuta hadisai manzon Allah yana da rai. Kun san mafi yawan hadisan manzon Allah sallallahu sai bayan da manzon Allah sallallahu ya bar duniya aka haɗa su. To amma Abdullahi ibn Amr ibn al-As, haka ma Abdullahi dan Abbas, waɗannan suna daga cikin waɗanda suke rubuta hadisai manzon Allah sallallahu yana da rai. Abdullahi dan Amru dan As yaro ne ƙarami, sai wani daga cikin manya dattijai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, na ga kana rubuta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kai yaro ne. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi magana cikin fushi, amma da ke kai yaro ne ba za ka fahimta ba, kuma kana rubuta komai, za ka iya rubuta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta cikin fushi. To don haka sai Abdullahi dan Amru dan As sai ya daina rubutawa. Bayan kwana biyu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi observing, ya lura. Kaga wannan yana nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da yanayin da sahabbansa suke ciki, kowanne yana lura, yana studying, ko ba haka ba, situation ɗin da sahabbansa suke ciki. Sai ya lura Abdullahi dan Amru dan As ya daina rubuta hadisi maganganunsa. Sai ya ce, ya Abdullah, me yasa na ga ka daina rubuta maganganun da nake yi? Sai Abdullahi dan Amru dan As ya ce, ya Rasulallah, ai ga abin da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu ya ce, ka ci gaba da rubutawa. Abdullahi dan Amru dan As, ka ci gaba da rubutawa. Wallahi babu abin da yake fitowa daga bakina, ko cikin fushi ko cikin nishaɗi, babu abin da yake fitowa daga bakina in ba gaskiya ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shine duk furucin da yayi shirya ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Don haka babban madogara a gare mu mu musulmi shine wato shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya fi daɗi a irin wannan yanayi da za a gayyace ka a ce ka zo ka gabatar da nasiha, abin da ya fi kuɓuta ya fi sauƙi shine ko ka samu wasu ayoyi na ƙur'ani ka yi ƙoƙarin fassarawa, ko kuma ka samu hadisai ko hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka karanta da mutane, ba don wai ba su san shi ba, sai don tunatarwa. In ayoyi ne, ba wai don ba su taɓa jin tafsirin ayoyin ba, balma ta yiwu sun sha jin tafsirin ayoyin a harsunan malaman da suka fi ka kai da za ka gabatar da nasiha ɗin, malaman da suka fi ka ƙwarewa a tafsiri, waɗanda suka fi ka zalaƙa, waɗanda suka fi ka ƙwarewa a bayani da dai sauransu. Amma fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kullum tunatarwa tana amfanar da muminai. Kuma a dalilin haka ne yasa na yi tunanin madogararmu a wannan wato nasiha da za a gabatar, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu daga cikin makarimul akhlaq na musulunci. Mu sani halaye na ƙwarai, al-akhlaqul fadila al-hasana ko al-khuluqul hasan, wannan karantar da duniya ɗabi'u na nagarta, karantar da duniya ɗabi'u na mutunci, na alfarma, na kirki, na daga cikin muhimman dalilan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya faɗa a hadisi mai inganci, ya ce, bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni don na cikasa karantarwa akan halaye makarimal akhlaq, halaye na girma, Halaye na alfarma, halaye na mutunci, waɗanda suke ɗaukaka ɗan adam, suke kai shi martaba ta mala'iku, waɗanda suke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da za ka samu ranar alƙiyama da yake da nauyi a mizani kamar kyan hali. Wannan addini namu ya yaɗu a duniya a bisa kyawawan halaye na musulmi magabata, wanda kawai ɗabi'unsu za a gani kawai a yi sha'awa. Daga cikin abin da ya sa wajibi ne mu ci gaba da karantar da al'ummarmu waɗannan karantarwa na manzon Allah sallallahu akan kyawawan halaye shine yadda abubuwanmu suke taɓarɓarewa mu a matsayinmu na ɗaiɗaikunmu musulmi ko a al'ummance muke ta samun ja baya wato a kan ɗabi'u na nagarta har wa iyazu billah, har saboda yadda muke lalacewa mu da kanmu muke faɗa cewa gara ka yi mu'amala da wanda shike ba musulmi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ba ma faɗan haka? Akwai lokaci da muke da girma, muke da kwarjini a wajen abokan zamanmu saboda halayenmu na nagarta. Amma yanzu saboda muna ta kan yin watsi da waɗannan abubuwa, ya zan girmanmu yana faɗuwa, kwarjininmu yana raguwa. Ni na ga wannan a zahirance lokacin da na je NYSC a shekarun 1980s. Na yi NYSC a jihar Bendel, a cikin birnin Benin City. Ni da wani ɗan uwa musulmi, mutumin arewa ne, mazaunin can yana kasuwanci, muka kai ziyara wajen wani limamin soja a barikin soja. Har gab da magariba muka fito, da yake a GRA ne, kuma gashi magariba ta yi, duhu ya fara yi, ƙafa ta ɗauke, babu zirga-zirgan ababen hawa na haya. Don haka muna tafiya da ƙafa, da kyar muka samu mai babur ɗan acaɓa, mu muke faɗa masa, su kuma suna ce masa okada ko. Sai muka tsare shi, muka gaya masa inda za mu je. Sai muka ce ko zai ɗan saurara ko wani mai babur ɗin zai zo, saboda wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan. Sai ya ce a mu biyun, ya ce enter. Ka san a burokin hatta babur ma sai a ce maka enter, ko ba haka ba? Sai ce wai mu biyun mu hau babur ɗin. Sai muka hau. Sai da muka hau sai yake cewa, kun san abin da ya sa na ɗauke ku ku biyu, na yadda na ɗauke ku ku biyu? Muka ce a. Ya ce because you na Hausa people. Ya ce if na our people, I no go carry them. Inda mutanenmu ne ba zan ɗauke su ba. Me yasa? Ya ce za su je su buge shi, su ƙwace babur ɗin, amma mu ya amince mu ba za mu cutar da shi ba. Wannan irin mutunci da girma da kwarjini da muke da shi kenan a idon abokan zamanmu. Amma tsakani da Allah, muna da wannan mutuncin yanzu? To don haka wajibi ne mu ci gaba da karantar da mu kanmu waɗannan halaye na nagarta, waɗanda kuma idan ka karanta Alƙur'ani mai girma, baicin magana akan imani Babu abubuwan da Allah ya rinka maimaitawa sai waɗannan al'akhlaqul fadila, domin su ne haƙiƙanin fassara na imani. Fassara na imani su ne haƙiƙanin fassara na imani. Waɗannan halaye na kirki na nagarta, kamar yadda za mu gani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi mai inganci wanda Albani ya inganta shi, ya kawo shi a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Idminu li sittan min anfusikum admanu lakumul janna." Ku lamince min abubuwa guda shida akan kanunku, ni kuma zan muku lamanin aljanna. Duk wanda ya kiyaye waɗannan abubuwa guda uku, guda shida, to ni kuma na yi masa lamunin shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na farko ya ce: "Asdiqu idha haddathtum, wa aufu idha wa'adtum, wa addu idha tumintum, wahfazu furujakum, wa ghuddu absarakum, wa kuffu aydiyakum." Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce ku lamunce min abubuwa guda shida, zan lamunce muku aljanna. Na farko, asdiqu idha haddathtum, ku riƙa yin gaskiya in za ku yi magana. Wa aufu idha wa'adtum, ku riƙa cikawa in kun yi alƙawari. Wa addu idha tumintum, ku riƙa bayarwa, ku kiyaye, ku bayar, ku miƙa in aka ba ku amana. Wahfazu furujakum, ku kiyaye farjinku, kada ku yi zina, kada ku yi liwaɗi. Allah ya kiyaye mu. Wa ghuddu absarakum, ku rintse ganinku banda kalle-kallen banza. Wa kuffu aydiyakum, ku kame hannuwanku daga cuta da cutarwa. Waɗannan abubuwa guda shida Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu. Idan za ku yi magana, ku yi gaskiya. Babu wanda yake yin ƙarya sai mutumin banza. Ƙarya ba mutunci ba ne. Ƙarya kai, mai imani baya yin ƙarya. Wallahi in ban da ƙasƙantaccen mutum walakantacce, babu wanda yake yin ƙarya. Ga hadisi nan wanda Imam Bukhari ya kawo shi, hadisin labarin Abu Sufyan da ya je ya sadu da Hirakal azimin Rum, shugaban daular Rum. Da Abu Sufyan, lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, yana cikin jagororin da suke yaƙi, suke gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zauna a gaban wato sarkin Rum, yana tambayansa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce baya son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin bai musulunta ba. Ya ce amma a matsayinsa na shugaba, ga mabiya da yake tare da su, ya ga cewa ba mutuncinsa ba ne ya yi ƙarya, don haka ya yi bayanin gaskiya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu mutum yana musulmi, yana matsayi na shugabanci, amma sai ya buɗe baki ya fuskanci al'umma ya yi musu ƙarya. Akwai gyara a cikin al'amarin mu fa. Sannan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ayakunul mu'minu jabanan? Zai iya yiwuwa mumini ya zama matsoraci?
Annabi ya ce ƙwarai, na'am, zai iya yiwuwa mutum yana da imani amma yana da tsoro. Sannan aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayakunul mu'minu bakhilan, shina yiwuwa mumini ya zama marowaci? Qala na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce eh, zai iya yiwuwa mutum yana da imani amma yana da rowa. Ce ayakunul mu'minu kadhaban, zai yiwu mutum mumini ya zama makaryaci? Qala la. Annabi ce ba zai yiwu ba. Idan akwai imani, da ƙarya da imani ba sa zama. Shi yasa a cikin wato hadisai kamar waɗannan abubuwa na farko da muka da hadisin ya ƙunsa su ne a wani hadisi annabi ce ayatul munafiki thalathun, ko alamun munafiki guda uku ne. Idza hadatha kadhaba, in zai yi magana sai yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari sai ya saba. Wa idza tumina khana, in aka bashi amana sai ya ci amana. Annabi a nan sallallahu alaihi wasallam yana mana umarni, muddin in za ku yi magana ku yi gaskiya. Ya jama'a, mutum kullum ya riƙa ƙoƙarin kiyaye harshensa daga ƙarya, domin idan ba ka kiyaye harshenka daga ƙarya, to in ba ka yi hankali ba ƙarya za ta zame maka ɗabi'a ta yadda duk sanda za ka yi magana sai ka shigar da ƙarya. Kuma yau da gobe za mu ga mutanen da suke da wannan halin a mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ina muku horo da yin gaskiya, ina muku horo da yin gaskiya, domin gaskiya tana kaiwa ga nagarta. Fa inna sidqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal janna wa innar rajula la yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Gaskiya tana shiryarwa zuwa ga nagarta, nagarta kuma tana shiryarwa zuwa ga aljanna. Kuma mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya kuma yana kirda don gaskiya, koyaushe yana ƙoƙarin ya yi gaskiya, ya furta gaskiya, har sai an yi rijistarin ɗinsa. Watakila wannan kalmar za mu fi gane ta ko? Har sai an yi rijistarin ɗinsa a wajen Allah cewa siddiƙan, shi mai gaskiya ne. Sannan ya ce ina a hirɗinku daga yin ƙarya, domin ƙarya ya hadi ilal fujuri wa innal fujura ya hadi ilal nari wa innar rajula la yakdhib wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Domin ƙarya tana kaiwa ga fajirci, fajirci kuma na kaiwa ga wutan jahannama, Allah kare mu. Sannan mutum ba zai gushe ba yana ƙarya har ƙarya ta zame masa jiki, ya zama na da wuya ya yi magana sai ya yi ƙarya. Yau da gobe in kana mu'amala za ka ga wanda shike ya ƙarya ta zame masa ɗabi'a, har an masa shaida a wani ne ya faɗa, ba za ma karɓi maganarsa ba. La haula wala quwwata illa billah, Allah kare mu. Har sai an rubuta mutum, sai an yi rijistarin ɗin mutum a wajen Allah cewa shi maƙaryaci ne. Kuma mun samu kanmu a wani lokaci na yadda wato duk sabubban yin ƙarya sun ƙara sauƙaƙa. Social media sun ƙara zamowa sabubba na yin ƙarya. Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu yake cewa kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ya zama maƙaryaci cewa duk abin da ya ji sai ya je ya ba da labari. Duk abin da ka ji a kunnenka, Bahaushe na cewa wai ba don ciki ba kawai, ba don tuwo ba kawai, ba don tuwo kawai ba aka yi ciki, ko ba haka ba? Ma'ana ya kamata ka ba kome daga kaji zaka je Ka yada ba. Ma'ana a wannan process din, in the process na duk abin da ka ji sai ka yada, to lallai wannan ya ishi ka zama makareci, domin mafi yawa na maganganu ƙarya ne. Kuma masu training ɗin irin abin ko leadership training ko ayi sukan yi experimenting. Wato in mutane kamar guda 5 ko 10 suna zaune, ka zo ka faɗa ma mutum na farko magana, ka ce ya faɗa ma na kusa da shi, kafin maganan ta zo kan na 10, in aka zo kan na 10, in na tara ya gaya masa, ka tambaye shi me ya gaya maka, sai ka ji har wato a wurin fa, a wurin in ka yi experimenting a wurin, sai ka ji ba yadda ka faɗi maganar ma mutumin farko maganar ta iso kan mutum na 10 ba, balle abin da aka yi baka wurin, an baka labari yanzu da ɗumi-ɗuminsa kana so ka ba da labari, sai ka zama makareci. A wannan zamani, zamanin sharing ko sharing, daga kaga abu a Facebook ka yi sharing, daga kaga abu a WhatsApp ka yi sharing, daga kaga abu a Instagram ka yi sharing, za ka zama babban makaryaci, musamman a wannan lokaci na Photoshop. Za ka ga video make believe, ko ba haka ba? Ka rantse da Allah cewa gaskiya ne, alhali wallahi ƙarya ne. Don haka mu kiyaye, kuma musamman abinda wani abin a yanzu ɗin nan har wa irin wannan sharing din yakan kai ga ya haddasa fitinar da har za a je a zubar da jinin mutane, a kashe mutane. Don haka ya jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana umarni da yin gaskiya idan za mu yi magana, kuma ƙarya ba sa zama tare da imani. Wannan shine abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan muka lamunce masa to zai lamunce mana aljanna. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aufu iza wa'adtum, ku cika alkawari in kun yi alkawari ku cika. Idan kun yi alkawari ku cika. Wa aufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Ko lallai ku cika alkawari, lallai alkawari abin tambaya ne. Wa bi ahadillahi aufu. Kamar yadda nake cewa a ƙur'ani za ka ga duka waɗannan abubuwa, wato misali duk inda ake siffanta halaye na ƙwarai na muminai na haƙiƙa, sai ka ga waɗannan ausaf ɗin, waɗannan siffofi ɗin sun fito. Don haka za ka ga inda Allah yake siffanta muminai a wurare daban-daban, za ka ga wallazina hum li'amanatihim wa ahadihim ra'un. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ama innama yatazakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq. Alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq. Duk inda ake siffanta mutanen kirki managarta, sai kaga waɗannan su ne siffofi tabbatattu na gaba-gaba: kiyaye alkawari da riƙon amana. Kiyaye alkawari da riƙon amana. Haka wajen siffar laisal birra an tuwallu wujuhakum, ko can wajen ƙarshe, wal mufuna bi ahdihim iza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hina al ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Duk inda Allah yake siffanta muttaqai ko muminai ko ahlul birri ulul albab, sai kaga waɗannan siffofi sun fito. Don haka Wato rashin imani ne ko raunin imani ne rashin kiyaye alkawari da kuma rashin kiyaye amana. Mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kiyaye alkawari. Mu yi koyi da Annabi Salih wajen kiyaye alkawari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wadhkur fil kitabi Annabi Ismail, ko ba Salih ba, wadhkur fil kitabi Ismail innahu madha innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ya kasance mutum ne mai gaskiyar alkawari. Yaya za a yi muna musulmi a ce ba mu kiyaye alkawari, muna saba alkawari? Ya za a yi wato ba wai alkawari tsakaninka da mutum kai da shi shi kadai, ku ɗaiɗai ku biyu ba. Ya za a yi mutum ya zo ya saba alƙur'ani, ya yi rantsuwa da Allah cewa nauyin da zai alkawarin da ya riƙe mutane na amana zai kiyaye dukiyoyinsu, zai kiyaye rayukansu, amma mutum ya zo ya saba wannan alkawari. Wannan al'amari fa yana da nauyi fa. Lokaci ya yi ko?
Akwai sauran za su ɗaga maka.
Sauran minti 5? To.
A ci gaba.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa addu idza tumintum, wato ku bayar. Ku masu rikodin ne saura minti 5 ko? Amma masallaci ba? Eh? Wa addu idza tumintum, ku bayar in aka ba ku amana. In dai ka ɗauki amana ka bayar. Ya ayyuhal lazina amanu ati'u Allah wa ati'u inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kada ku rinka yin khiyana, cin amana da saba alkawari ba ɗabi'u ne na mumini ba. Don Allah ya jama'ar musulmi, mu gyara halayenmu. Wannan al'amari na rashin riƙe amana yana cutar da mu ta yadda wato ainihin misali hatta businesses ɗinmu, ka ɗauko ƙaninka ka sa a shagonka, ko ka ɗauko ɗan uwanka ka sa a shagonka, ko ka ɗauko ɗan abokinka ka sa a shagonka, ya rinka cutar da kai har ya kassara ka a yi haihuwar guzuma. Ɗa kwance, uwa kwance, lafil iri wa lafil nafis. Ya karya ka, shi ma kuma dama ba zai yi albarka ba domin cin amana ne. Sannan duk wahalan da muke sha a ƙasan nan, wannan rashin amana yana daga ciki. Rashin amana. Akwai misali da nake tunawa a wata daga cikin jihohin nan namu na arewa, a ƙarƙashin wani program na harkar noma, aka ɗebi wasu ma'aikata daga wannan jihar, nan jihohinmu na arewa, aka ɗebi ma'aikata na aikin gona aka kai su irin study tour ɗin nan, ziyara ta sanin makaman aiki, zuwa ƙasar Malawi. Wannan that poor African country, ina fata an fahimta, wanda wato ainihin misali ba na jin population wise wato ainihin misali ta kai Kano State. Sai suka je suka tarar cewa suna da wani tsari, idan mutum ba zai iya sayan takin zamani ba, to gwamnati za ta saya masa, za a yi masa rijista a cikin rijistar waɗanda ba sa iya affording takin zamani. To.
Da suka je, daidai lokacin da suka isa, sai suka tarar da wani mutum yana ta faɗa, jijiyoyin wuyansa sun ta tashi, yana kumfar baki, yana ta faɗa. Sai suka bincika, sai aka ce musu ai akan takin zamani ne. Sai suka zaci cewa ko yana faɗa ne akan an hana shi samun takin zamani. Amma da suka ƙara bincikawa, sai suka tarar cewa shi wannan mutumin dalilin da ya sa yake faɗa shine cewa da can baya iya affording ɗin sayan takin zamani, don haka sunansa yana cikin list na waɗanda gwamnati take saya musu takin zamani. Amma income ɗinsa ya yi improving, income ɗinsa ya yi improving, ya je ya yi reporting cewa yanzu zai iya affording sayan takin zamani da kansa, don haka a fitar da sunansa daga rijista na waɗanda gwamnati take saya musu. Waye zai iya yin haka nan cikinmu? Masu kuɗinmu yanzu in gwamnati ta ce ta fito da palliative ko gero ko masara za a raba, masu kuɗinmu da kuma mu talakawa musulmi matalauta, za a zo a baka kuɗi ko wanda ka san zai cutar da al'umma, ka je ku sassayo ku kawo masa. Kai ma ha'ini ne da aka aike ka. To ba nan labarin ya ƙare ba. Don haka shi yana ta faɗa ne cewa an ci masa mutunci, an walakanta shi, yaya ya fi ƙarfin a bashi kyautan takin zamani, amma an bar shi cikin waɗanda suke makaskanta, waɗanda ake ba su takin zamani. Abinda suka gani kenan a ƙasar Malawi, ko ba musulmi ba ne. Da suka dawo sai suka samu a terrible contrast, wato complete opposite. Suna dawowa jiharsu, sai suka dawo sai suka tarar wata ƙungiya ta khairiyya daga ɗaya daga cikin ƙasashen Gulf ɗin nan, na manta ko dai Kuwait ko Qatar, ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen, ƙungiya ce ta khairiyya, ko Saudi Arabia, na manta, sun zo jihar akan suna so su ba da tallafi na ilimi ga 'ya'ya marayu waɗanda iyayensu suka mutu, babu wanda zai tallafa musu akan harkar education. Za su ba da mene, kamar scholarship kenan ko, at the primary school level, cewa suna so local government, local government a yi rijistar yara marayu waɗanda suke buƙatar a taimaka musu wajen makaranta. Sai suka tarar a wata local government wani walakantacce, ƙasƙantacce, marar mutunci, marar muruwa, chairman na local government ya sa sunan 'ya'yansa a cikin rijistan wai waɗanda za rijistan marayu. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya sauke mana. Muna nesa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda cin amanar da ciyamomin local government suke yi na sanya rijistan 'ya'yansu da matansu, wato misali a rijistar koyarwa. Mu sani ma watakila nan jihar Adamawa ba a yi, amma a jihohi da yawa, musamman na nan arewa, jihohin musulmi, a local government yadda ake yi kenan, a sa sunayen haddada na goye, haddada na goye, a sa sunansu ana ba su albashi. Wanda ya fi cutarwa shine a sa su a rijistar sunayen malaman makaranta. Wato iyakar kashe al'umma kenan, iyakar kashe al'umma kenan. Ko hanyar makaranta ba su sani ba, suna zaune kawai a gida ana biyan su albashi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan cin amana har ina yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu irin nau'in azabar masu cin amana. Cewa ranar alkiyama za a ce ma wanda ya ci amana, Ina amanar da aka baka? Zai ce duniya ta ƙare, babu inda zan je in samu. Sai a nuna masa wannan sura ta wannan amanar, sai a nuna masa ita amma a gabar wuta. Sai ce je ka ɗauko, ita ce wancan, ce ita ce, je ka ɗauko. Cikin sauri zai je akan zai ɗauko, yana zuwa sai kawai ta silmiya cikin wuta, sai ya bi ta, sai ta yi ta gangarawa cikin wuta, yana binta har sai ya kai darkil asfali minan nar, sai ya cin mata, sai ya ɗauko ya taho. Duka ce yana cikin azaba ne fa ko? Kuma anwa kenan na azabar ko? Ya shige wannan nau'in, ya shige wancan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye mu. Sai ya taho da ita zai fito. To lokacin ma an riga an gama hisabi, shi bai sani ba. Saboda hisabin nan ai Annabi sallallahu alaihi ya nuna mana kamar kiftawar ido za a yi, tare da cewa duniya ce gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Wa ma qadarullaha haqqa qadari. Sai ya ɗauko, still yana cikin azaba ne, ba wai kawai ya ɗauko salin alin ba ne. Zai fito da ita, sai ya zo gaɓar wuta, sai ta suɓuce, sai ta sake gangarawa, ya sake binta. Haka azabarsa za ta kasance. La la ilaha illallah. Allah ya kiyaye mu. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah, mu daina cin amana, mu daina cin amana. Wannan cin amana shi yasa muke wahala. Kuma babban abin takaici shine waɗanda suke cin amanar dukiyar al'umma suna fita ƙasashen waje. Wallahi, wallahi, abin da ya sa talakan ƙasar nan yake haƙuri don baya fita ƙasashen waje ne ya je ya ga yadda ake ci gaba a duniya. Wallahi don talaka baya fita waje ne ya je ya ga yadda ake aiki a duniya, ake rayuwa a duniya, ya ga wahalar da ike sha saboda cutarsa da ake yi. Da talaka yana da damar ya fita ya je ya ga duniya, ya ga yadda abubuwa suke a wasu ƙasashe, ba za a yadda da wannan cutar da ake yi ba, ba za a yadda ba. Waɗanda suke ganin waɗannan abubuwan, waɗanda suke gudu da iyalansu su tafi hutu a waɗancan ƙasashen da su suka yadda su gina ƙasashensu saboda ta hanyar kiyaye amana, za su ɗebi 'ya'yansu da iyalansu su je su huta a can, amma ba su damu ba cewa wannan abin da suke yi yana rusa al'umma. Ta kai ga cewa mutane in dai za su sami abin duniya, duk wani aiki na public good, duk wani aiki na public good, idan babu wani benefit da zai yi returning to them, wallahi komi kyansa ba za su yi ba, duk kyawunsa ba za su yi ba. Wannan wace irin al'umma ce? Mutane sun kai matakin suna jin daɗin cin amana, cin dukiya ta amana, babu ko gezau, ba su jin koɗar. Annabi fa cewa ya sallallahu alaihi wasallam, idan alherinka, idan kyawawan ayyukanka suna faranta maka rai, kuma munanan ayyukanka suna bakanta maka rai, fa'anta mu'min, kai mumini ne. Mana in kana so ka yi ka auna kanka, ka yi kanka hisabi, to ka duba ka gani, shin kyawawan ayyukanka suna faranta maka rai? Shin munanan ayyukanka suna bakanta maka rai? Ko kuma ka kasance ka kai matakin da kana aikata zunubi kamar cin amana, kana yi gaba gadi, gaban ka gadi, baka jin komai. Wato akasarin mutane suna fadawa cikin wannan wadin. Cin amana ya kai a ce mutum ya zauna a rinka raba dukiyar al'umma, ko kuma ya zauna a rinka satar dukiyar al'umma da shi, zuciyarsa ba ta jin komi. Kai ya kai matakin da in kai ka tsaya akan zaka hana, wallahi if it means a yi eliminating ɗinka, za a eliminating ɗinka.
Level of desperation akan cin amana. Akwai lokacin da a wata jiha daga cikin jihohin nan wani gwamna ya ba da aikin a gyara wuraren ibada. Wuraren ibada. Sai masu aikin da ɗan kwangilan da injiniyoyin Ministry of Works suna a maja, suna ta abin nan a gyaran masallaci. So 'yan kwamitin masallacin suna ta faɗa da su. Sai wani daga cikin 'yan kwamitin, ya rasu ma, Allah ya ji kansa, yake cewa ai wato yadda abin yake shine, wato su ba za su taɓa tolerating ɗin gaskiyarka ba, sai dai dole kai kai tolerating ɗin ha'incinsu da cin amanarsu. Wato su ba za su taɓa compromising akan wato wannan amana sai sun ci, sai dai kai dole kai ka haƙura, amma kai baka isa ka hana su ba in sun riga sun zama desperate cewa sai sun ci wannan amana. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane suna ta ƙoƙari sai sun fada wuta, ni kuma ina riƙe wato unzugun su, ina ta jawo su akan kansu, amma su kawai suna ta abin nan sai sun fada wuta. Ya jama'a, babu abin da zai fitar da mu cikin wahala a ƙasar nan, kuma wannan yankuna namu na musulmi, babu abin da zai fitar da mu daga cikin ƙangin da muke da shi sai muddin mun kiyaye amana. Satar dukiyar al'umma shine gulul. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda muka ɗora shi akan public responsibility, akan aiki na al'umma, sai ya ɗauki allura, allura ko abin da yake sama da allura, sai ya zo da shi ranar alkiyama. Ya ce kada ɗayanku ya yadda na gan shi ranar alkiyama ya zo min da akuya ko bunsuru ko abin nan ko tinkiya tana kuka tana me. Kada ɗayanku ya zo min ranar alkiyama in gan shi yana jan tinkiya tana kuka, ko kuma ya zo min da sa ko saniya tana kuka, ko kuma ya zo min da raƙumi yana gurnani, ko kuma ya zo min da zinare ko azurfa an mai da su wuta ana ɗaɗara masa a jikinsa. Kada ɗayanku yadda ya zo min da wannan ranar alkiyama yana cewa ya Rasulallah, ka cece ni. Annabi ya ce zan ce na isar maka da saƙo cewa kada ka saci dukiyar al'umma. Allah ya kiyaye mu. Sai abu na gaba, Annabi ya ce wa hafazu furujakum, ku kiyaye farjinku. Wato babu bala'i da zai samu al'umma kamar yaduwar zina. Wato yaduwar zina a cikin al'umma ba ƙaramin bala'i ba ne. Wato al'ummar da zina ta yaɗu a cikinta tana zamowa kamar al'ummar dabba ce. Ai shi yasa wanda ya yi zina in yana da aure aka mai da shi kamar dabba. Bai da aure ko aka ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuskum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Dabba ne, don haka sai a yi masa hukunci irin na dabba. In ko yana da aure, wato bai ma kamata ya rayu a doron ƙasa ba, don haka a jefe shi saboda aibin yaɗuwar zina a cikin al'umma. Daga cikin nazarin da za mu yi na dalilin yaɗuwar kashe-kashe a cikin al'ummarmu, ba wai cewa nake wannan shine kawai dalili ba, amma ni ina da cikakkiyar gamsuwa akan cewa yaɗuwar zina a cikin al'umma Na daga cikin musabbabi masu girma sabubban yaduwar kashe-kashe. Ya jama'a, mun san abin da ke faruwa cikin al'ummu fa. Mun sani yadda wato kemis kemis a cikin unguwanni suke zama wurin zubar da ciki a wannan al'umma tamu. Mun sani shekaru 40 da suka gabata har zuwa 30, idan mutum yarsa ta yi cikin shege sai dai ya bar gari saboda kunya. Amma yanzu ya zama wani abu daban. Ka ji nan abu ya faru, can abu ya faru, ya zama babu wanda, la haula wala quwwata illa billah. In kai istiqra'in ayoyin Qur'ani, zaka ga babu inda Allah ya ambaci zina bai ambaci kisan kai ba. Kai istiqra'in ayoyin Qur'ani, zaka gani duk inda Allah ya ambaci zina, to sai maganar kisan kai sai ta zo, ko dai a haɗe a cikin ayar a haɗo su gaba ɗaya, ko kuma immediately bayan an yi maganar zina a kawo maganar kisan kai, ko kuma kafin a ambaci zina sai ka ji an yi maganar kisan kai, ko a ambaci zinan da kalmar zina, ko a ambaci zinan da kalmar alfasha. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Wallahi haka zaka gani a cikin Qur'ani. A suratul Mumtahana, ko ba haka ba? Allah tabaraka ta'ala ce wala yaqtulna auladahunna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin, har zuwa ƙarshen aya ko. Amma al-muhallu shahid, wala yaqtulna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wannan sai ka ga cewa wato misali zina suna tafiya tare da kisan kai. Me zai sa haka? Saboda in zina ta yaɗu a al'umma, za a samu 'ya'yan shegu da yawa, bastards, waɗanda ba su san bafaninsu ba, ba su san kawunansu ba, ba su san ƙannensu ba, ba su san yayyensu ba. Kawai an samar da su. Wa'annan ya za a yi su tausayi? Ya za a yi su zama masu tausayi? Don haka ya kamata, wajibi ne mu tashi mu yaƙi wato wannan cuta da take yaɗuwa a cikin al'ummarmu. Allah ya kare mu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa ghuddu absarakum, ku rintse ganinku. Alqur'ani, kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisansa fassara Qur'ani ne ko? Duk waɗannan kowanne in muka ɗauko sai ka ga gashi nan a cikin ayoyi daban-daban. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum, ko can ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Al-aya. Ghaddul basar, rintse ido, domin mafarin abubuwa da yawa na sabon Allah, musamman zina da muka yi magana, Mafarin zina kallo, mafarin zina kallo. Kamar yadda na yi magana kuma a maganar ƙarya cewa yanzu muna cikin wani lokaci na wato misali sauƙin yin ƙarya, to haka kuma muna cikin wani lokaci na bala'i, na bala'i malam, la haula wala quwwata illa billah. Wannan waya da wato yanzu haka in da za ka wuce ka samu almajirai, in ka ga almajirai sun haɗu ana ta kallon waya, wala in ka duba za ka ga pornography suke kallo. Abin ya yaɗu, akwai waɗanda suke wato rayuwarsu has become so dependent on pornography. An kai wannan yanayin. Abin da yasa nake cewa shine mafarin dukkan sharri kallon nan. Wani malami ya suranta a cikin wani baiti yake cewa fa nazratun fabtisamatun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'un. Fa nazratun, daga kallo, fabtisamatun sai murmushi, fa kalamun sai zance sai magana, fa mau'idun sai alkawari, fa liqa'un sai haɗuwa. Don haka menene mafari? Kallo, annazara. Mu kiyaye. Duk wanda ya yadda kallon pornography ya aure shi, to wallahi ya ji tsoron makwancinsa, ya ji tsoron su'ul khatima, ya ji tsoron su'ul khatima. Waɗansu labarbarun babu daɗin faɗansu, amma wato mutum zai yi mummunan ƙarshe idan wannan abin shine abin da mutum ya sama kansa kullum sai ya kalla. Allah ya kare mu. Kuma wannan yana tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas manzo ne na Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Ya faɗi wannan tamkar ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan zamanin ne ya rayu. Abu na ƙarshe, ba kar na riƙe mu da yawa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kuffu aydiyakum, ku kame hannuwanku daga cuta. Kame hannuwa daga cuta na fuska biyu ne. Fuska ta farko, kame hannu daga cuta wajen kiyaye cutar da wani a jikinsa da hannunka. Ka cutar da mutum a jikinsa da hannunka, ko rauni, ka yi masa rauni, ko ma a kai ga kisan kai, Allah ya kiyaye. Fuska ta biyu ita ce kiyaye hannu wajen ka sa hannunka ka ɗauki abin da shike ba naka ba. Ka kiyaye hannunka wajen ɗaukar abin da ike ba naka ba, sata kenan. Ka kiyaye. A hadisi mai inganci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda sauran musulmi suka kuɓuta daga cutar harshensa da kuma hannunsa. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna manil muflis, ko kun san waye fallasashe? Suka ce al-muflisu fina man la mata'a lahu wala dirham. Ya Rasulullah, ai fallasashe a cikin mu, ma'ana wanda ba shi da komi, tintiri matsiyaci, shine wanda baya da dinare baya da dirhami, wato wanda baya da naira da kobo shine fallasashe, wanda za a yi masa haihuwa ba yadda za a yi, Wanda zai zo bikin yarsa ba yadda za yi, ya zama fallasa, sai ya je ya roƙi wannan, sai asirinsa ya tonu. A tunaninmu shine fallasashe. Annabi ya ce wannan ba shine fallasashe ba. Fallasashe na hakika shine wanda zai zo ranar alkiyama. Kuma wannan hadisin ya taro duk waɗancan abubuwa guda shida ɗin nan. Ina fata an fahimta. Ya taro su gaba ɗaya. Ya ce zai zo da sallarsa cikakkiya, ya zo da azuminsa cikakke, ya zo da zakarsa cikakkiya, ya zo da sada zumunta, ya zo da sadaka, ya zo da hajji da umra, duka cikakku. Amma waƙar akala mal hadha, ya ci dukiyar wancan. Kaga cin amana na ciki ko sata ko wa daraba haza, ya daki wancan, wa shatama haza, ya zagi wancan, ko yayi ƙarya ma wancan, yayi ƙazafi ma wancan. Duk wayancan abubuwan, ko ba haka ba, duk sun shigo cikin wannan. Sai a ɗauki hasanat nan nasa, wanda ya yi masa ƙarya a bashi, wanda ya aibata shi ya masa ɓatanci ko ya yi masa zambo a bashi, wanda ya damfare shi a bashi, wanda ya yi masa sata a bashi, wanda ya don haka ma mu daina yaudarar kanmu. Muna satar dukiyar al'umma, muna yin ayyuka na alkhairi. Ayyukan na waɗanda muka cuta ne, ladan na waɗanda muka cuta ne. Ranar alkiyama da su za mu biya su, da su za mu biya su, har sai an gama kwashe ayyukan alkhairi na mutum, an gama biyan duk waɗanda ya cuta, ko da harshensa ko da hannunsa ko da wata fuska cikin fuskoki na zamba. Sai ya zama na in ya yi sa'a ya tashi ba a tutar babu komi, in bai yi sa'a ba ya zama na hasanat ɗin nasa sun ƙare, ga kuma waɗansu da yawa waɗanda suke haƙoƙinsu ne. Kamar misali chairman na local government ne, ko ba haka ba, ya sace duk yadda za a yi educating ɗin yara, kuɗin da za a sayi church, I mean chalk a karantar da yara ya sace, ko education secretary ko kuma engineer na water resources, alimin ɗin da za a saya da chemicals a purifying ɗin, wato ainihin misali menene, ruwan sha, ya sace dukiyar. An sako ruwa mai datti, wancan ya sha yayi kwalara, wancan ya yi sha yayi typhoid, wancan sun mutu da sauransu. Allah ba azzalumi ba ne. Mu ji tsoron alkiyama fa. Yawma tubla sara'ir, sai a fara ɗebo zunubansu wanda hasanat ɗinsa sun ƙare ba a gama biyan su ba, sai a fara ɗebo zunubansu a rinka jibga masa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Jama'a, waɗannan daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.